ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أحسن الكلام كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 3 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 25 ga watan 10 shekara ta 2025, wanda kuma daidai wannan lokacin babban malamin mu yake gabatar da mana karatun littafin a targhib wa tarhib na shehin malami al-Imam al-Mundhiri daga wannan masallaci na Markazin Sunna a kowace rana ta wannan rana ta Asabar. Yau saboda uzuri malam ya gabace ni in gabatar da nasiha ga 'yan uwa. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora akan abin da za mu karantawa. Shi kuma malam Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masa lafiya mai albarka, ya ba shi kariya ga dukkanin al'amuransa na duniya da kuma ranar tashin alƙiyama. Allah ya sa a gama lafiya. Nasifa Bahaushe ka cewa ta malam bata wuce amin ba, ai ko? Ta malam bata wuce amin ba. Yanzu wani lokaci muke ciki wanda sunna da sunan masu sunna ka son ma ya zan wani baƙo a cikin al'umma. Wannan masallaci sunansa Markazu Sunna. Kun gane ko? Menene sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Kalmar sunna ga yaren Balarabe tana da ma'ana. In Balarabe ya ce as-sunnatu, yana nufin at-tariqatu wal adatu was-siratu hasanatan kanat am qabiha. In Balarabe ya ce maka sunna, yana nufin hanya wadda kake akanta ko wasu suke akanta, ko wata al'ada wadda kake akanta ko wasu suke akanta, ko wasu sira, wani tarihi wanda ya riga ya gabata. Kun gane ko? Hanyar nan mai kyau ce ko al'adar nan mai kyau ce ko kuma mummuna ce. Za ka samu irin wannan a cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da misalai da yawa a kai. Ina fatar mun fahimta. Allah ya ce qad khalat min qablikum sunanun. Allah ya ce haƙiƙa sunnoni sun gabace ku ga waɗanda gabace ku, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ce fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukaddibin. Ku je ku diba, ku yawo a bayan ƙasa, ya ƙarshen masu ƙaryata ayoyin mu, inji Allah. Kun gane ko? Allah naka kiran mutanen kirki su dawo su tuba, su bi dokokinsa. Sai Allah ya ce an yi sunnoni ga waɗanda gabace ku, al'adar mu ta riga ta gabata ga waɗanda gabace ku, inji Allah subhanahu wata'ala. Nami na duk wanda ya ƙaryata ayoyin mu za mu hukunta shi, inji Allah subhanahu wata'ala. Kaga nan sai Allah ya amfani da sunanun, yana nufin al'ada ta Allah ga waɗanda gabata, in sun haƙare ta ayoyin Allah, Allah ba zai ƙyale, bai ƙyale su ba. Allah ya taɓa mutanen Annabi Nuhu alaihi salam kamar yadda ya ruwan tufana, wanda ya saurari tafsirin da satin da ya gabata da malam yayi na Suratul Qamar, ya ji ayoyin da mallam ya karanta yadda an kan mutanen Annabi Nuhu alaihi salam. Mutanen Annabi Hudu suna ganin suna da ƙarfi ma ga yadda Allah ya akan su. Mutanen Annabi Saleh, mutanen Annabi Lut, Annabi Ibrahim da makamantansu. Haka take har gobe, wanda duk ya karyata Allah, Allah subhanahu wataala zai masa hukunci. Kun gane ko? In ka karanta hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zaka samu irin wannan. Hadisi ya inganta, Annabi ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghairi an yunqasa min ujurihim shay'a. Wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha min ghairi an yunqasa min awzarihim shay'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sanna fil Islami sunnatan sayyi'atan, duk wanda ya sunnanta mummunar sunna a cikin sunnatan hasanatan, afwan, kyakkyawar sunna, aiki na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, al'umma har sun mance da ana yin sa.
Har ya koma bako a cikin mutane, kamar yadda Annabi ya ce ba da addinu ghariban wa sai udu abin nan ko gariban kama bada'a. Addini ya fara bako zai koma kamar yadda ya fara. To wasu abubuwa Annabi ya aikata har al'umma sun manta, sai ka dawo da su. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falahu ajruha, za a baka lada aikin da kai na tono wannan sunna din, wa ajru man amila biha, da ladan wanda yayi koyi da kaya yayi wannan aikin. Annabi ya ce min gaira an yi qasa min ujurihim shay, ba tare da an rage komai na ayyukan da suka yi ba, ba a rage musu lada ba. Haka wa man sanna fil islam sunnatan sayyi'a, duk wanda sunnanta mummuna hanya cikin al'umma, ka kirkiri wata bid'a wadda Allah bai san da ita ba, manzon Allah bai san da ita ba, addinin musulunci bai san da shi ba, sahabbai bai san da su san da shi ba, ba wanda ya san shi, kai ne farkon da ka kirkiro shi. Annabi ya ce falahu wuzruha, na farko zunubin na nan har kirkirowa da kai, na biyu wa wuziru man amila biha, da zunubin wanda ya koyi da kaya, min gaira an yin kasa min auzarihim shay, a komai ba a rage wani zunubin su. Haka in ka karanta hadisai da wannan hadisi na wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi daga Anas dan Malik da Imam Muslim. Haka akwai hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce taraktu fikum shay'aini lan tadillu ma tamassaktum bihima, na bar muku abubuwa guda biyu ba za ku bace ba matuƙar kuna riƙe da su. Kamar sahabbai sun tambaye manzo Allah menene, sai ce kitaballahi wa sunnati, alqur'anin Allah da hanyar da nake akai, alqur'anin Allah da hanyar da nake akai. Wannan shine sunna a takaici. In ka dawo ga islahin malaman hadisi, kalmar sunna a wurin malamai tana da ma'anoni da yawa. A wurin malaman hadisi ma'anarta daban, a wurin malaman usulul fiqh ma'anarta daban, a wurin malaman fiqh ma'anarta daban, a wurin malaman aqida ma ma'anarta daban. Kowanne da manufarsa wurin yi mata ta'arifi. In malamin aqida ya ce sunna, abin da yake nufi da ita at-tariqatu allati kana alaiha sadrul awwal, abu na farko dai hanyar da mutanen farko suke akai, su ne annabawa, fil itiqadat, na abin da ya shahi aqida, wal ibadat, da abin da ya shahi ibadodi, wa sayar al aqwal wal af'al, da sauran zartuttukan su da ayyukan su, az-zahiratu wal batinati, ayyukan annabawa da sahabban manzon Allah na gafili da waɗanda ma suke koyi, as-salimatu min ash-shubuhat wa shahawat, waɗanda sun kuɓuta daga shubuhohi, sun kuɓuta da sun zuciya. Kun gane ko? Don ga da malaman tauhidi sun ce sunna, to kaji abin da suke nufi al-itiqadat wal ibadat, kawai abubuwa da ake magana na aqida su malaman tauhidi suke nufi. Amma in malaman hadisi na ce as-sunna, to suna nuhin ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw wasfil khalqi aw khulqi aw siratihi qabla al-bi'thati wa ba'da al-bi'tha. In malamin hadisi yake ya ce sunna, yana nufin ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallam aw ma usira ila nabi sallallahu alaihi wasallam, abin da an ka ciranto ko aka jingina shi ga manzon Allah min qaulin, na zance. Kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in yana addu'a sai ce Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal gina. Kamar manzon Allah ya ce duk wanda marice yayi irin yanzu ya ce bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim, babu wani bala'i da zai far masa. Annabi ya ce duk wanda ya karanta wannan addu'a sau uku, kaga zancen manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, min qawlin aw fi'lin ko aiki. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya toye sallah gaban sahabbai, ya ce inna ma sana'tu dhalika lita'tammu bi wa lita'lamu salati. Abinda yasa ni kuka ga na yi haka, na yi wannan sallah dan ku yi koyi da ni, ku sai da nake yin sallah. Wasu sahabbai sai annabi ya ce musu sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Haka annabi Muhammad ya ɗauko aikin haji da ina daga Zulhulaifa ya hito da Madina. Manzon Allah tiryan tiryan ce labbaik Allahumma hajjan, da ya ɗauko, ko kuma labbaik Allahumma hajjan wa umratan, don akwai maganganu akan malamai shin kirani ya ko tamattu yayi. Manzon Allah ya shigo garin Makka da ya ƙara aikin haji sai ce khuzu anni manasikakum, ku riƙi ayyukanku na aikin haji daga gare ni. Kaga sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya taho garin Makka, ni ya fara yi da shiga tai, sai ya shiga ya dawafil qadum, ya shiga ya dawafi, da ya ƙare dawafi sai je ya hau dutsen Safa, ya ƙare Safa ya koma Marwa ya maya bakwai.
Kowanne wuri ya zo kuma ga aikin da ya aikata. Haka kwanaki suka kai, ranar 8 ga wata manzon Allah ya fita je Mina. Sahiya ta waye ranar 9 ga wata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rana na bayan rana ta yi zawali ya kama hanya ya ina kai har rana ta yi zawali ya yi Arfa. Ya zo Arfa, manzon Allah ya tsaya na hafaduwar rana, bai tsaya ya sallar magrib ba, bai yi isha'i ba, yayyo bai sai da ya iso Muzdalifa, nan ya zo ya haɗa magariba ya haɗa da isha'i. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Duka dai kare ya ce inna ma sana'atu, ya ce khuzu anni manasikakum. Kaga min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw fi'lin, afwan, min qawlin aw fi'lin. Menene shi ko taqrir? Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai suka yi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah bai hana su, shine taqrir. Akwai abubuwa da dama sun auku zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ga sahabbai suna cin naman damu, Annabi ya ce baya ci don babu shi garin su, ma'ana can Makka babu damu, amma Madina mutanen Madina na cin damu, manzon Allah bai hana su ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kun gane ko? Kaga wannan ya tabbata halal kenan, yanzu damu nama na halal. Ko kuma kaga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kunna naf'alu kaza ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance muna aikata kaza, kamar azalo, sahabbai suka ce kunna na azilu wal qur'anu yanzilu, mun kasance muna yin azalo amma alqur'ani na sauka, da haram da Allah ya sauka ya hana, kuma Allah ya hana. Wannan shi ake kira taqrir. Aw wasul khalqi, ko a siffanta halittar manzon Allah, kamar yadda Anas dan Malik da Sayyidina Ali suka ce manzon Allah ba dogo ba ne, ba gajere ba ne, ba ƙato ba ne, ba tsila ba ne. Manzon Allah yana da gashi wanda yana sauka ga kafadarsa, yana da tambon khatim mai khatim din Muhammadu Rasulullahi bayansa da kaza, suka siffanta halittar manzon Allah. Aw khulqi, ko ɗabi'un manzon Allah da halayensa. Qur'ani ya ce mana wa innaka la ala khulqin azim. Suka ce amma Nabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai amana, mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai adalci, mutum ne mai kaza, mutum ne mai kaza. Aw siratihi qabla al-bi'thati wa ba'da al-bi'thati, ko kuma rayuwar manzon Allah gabanin aiko shi da annabta da kuma bayan annabta. Suka ce duka yana cikin wannan hadisin. Wannan shine ta'arifin malaman hadisi. Amma malaman usulul fiqh in sun ka ce al hadith, suna nufin ma uthira an nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn, bakin nan suke tsayawa. Abinda aka ciranto daga annabi na zancinsa ko aikinsa ko abin da ya tabbatar masa sahabbai, bai ce musu ko ƙala ba, ya ga sahabbai na yi bai ko kallace su ba, wannan ya tabbata addini ne. Kun gane ko? Amma malaman fiqh su kuma in sun ka ce as-sunna ma abin nan ma laysa bi wajib, abin da ba wajibi ba, kamar irin raka'atan al-fajr, kamar irin salatu tarawih, kamar irin azumin atanin da Alhamis, kaga duka ba wajibai ba ne, to da kan makamantansu. To wannan shi ake kira ni sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam. Qur'ani ya ba mu umarnin mu bi Annabi sallallahu alaihi wasallam ta sunnarsa ta ko ina a duniya. Ba wanda Allah ya ce ma in ka bi shi ka shirye sai Muhammadu Rasulullahi. Shi Allah ya ce ma wa in tudi'uhu tahtadu, in kun kai masa da'a kun ka bi shi to kun shirya. Kun gane ko? Don mi? Saboda wurin zancensa shi baya kuri. Shi Allah ya kallata ce masa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Annabi Muhammad baya magana kawai saboda son zuciya. A'a, abin da annabi ya faɗa wahayi ne. Kun gane ko? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa bai ala inni utitul kitaba wa mithluhu ma'a, an bani littafi da kwatankwacin sa, shine bayanin alqur'ani. An bani littafi, wata ruwaya inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu, an bani alqur'ani da kwatankwacin sa. Kun gane ko? Annabi ya ce yushiku rajulun ala arikatihi, an yi kusa a samu wani mutum yana a bisa gadonsa kwance, shaba'anu ɗirkeki haka. Kun gane ko? Ya ci ya ƙoshi, mai siffar ɗan togo. Kun gane ko? Ƙatoto haka, in ji manzon Allah. Ya ƙulu, abin da yake ce muku kawai, khudhu ma fi hadha alquran, ku karɓi abin da a cikin alqur'ani, fa ma wajadtum min halalin fa ahilluhu, duk abin da kun ka sama na halal ku halitta shi, wa ma wajadtum min haramin fa harrimuhu, wanda kun ka sama na haram ku haramta shi. Annabi ya ce wa inna ma harrama rasulullahi kama harrama Allah, abin da manzon Allah ya haramta kamar abin da Allah ya halitta ne, ya haramta ne, abin da manzon Allah ya halitta kamar abin da Allah ya halitta ne. Kun gane ko? Don hakan ga Alqur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda Annabi Muhammad ya kawo maku ku karɓa, ya ba ku ku amsa. Wa ma nahakum anhu, abinda Annabi ya hane ku da shi ku hanu. Sai Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron saba ma manzon Allah. Inna Allaha shadidul iqab, Allah tsananin hukuba yake. Wani wuri Allah ya ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Masu saba ma umurnin manzon Allah, ka kenan ashe Annabi Muhammad yana ba da umurni. To masu saba ma umurnin manzon Allah su yi hattara, ko an tusibahum fitna, kar fitina ta shafe su, shine kafirci inji Imam Ahmad ibn Hanbal. Aw yusibahum azabun alim, ko azaba mai radadi ta kama su. Da sauran ayoyin da ke magana akan mi biye sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan sunna ta Annabi Muhammad, jama'a, tana da ansaru, ma'ana mataimakanta, wanda wajibi na ya kamata ka kasance cikin masu taimakon sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman akan irin wannan lokaci. Ya za ka gano mai taimakon sunnar Manzon Allah? Ga misalai. Abu na farko, kullu man qabila sunnata wal tazamaha qawlan wa fi'lan. In ka ji an ce wane yana taimakon sunnar Manzon Allah, to ta ina za ka gane shi? Shine wanda ya karɓi sunnar Manzon Allah kuma ya lizimce ta a wurin zancensa da aikinsa. In magana zai yi, zaka ji ce ƙala Rasulullahi. Shi duk rayuwarsa sunnar Manzon Allah ce. In ka ji zai hita gida nai, zaka ji ce bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah. In ka ga zai hawa abin hawansa, zaka ji ce Allahu akbar, Allahu akbar, subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna insha Allah ila rabbina lamunqalibun. In ka ji ya dawo kuma, zaka ji shi ayyibuna ta'ibuna. In zai shiga gidansa shi ma bismillah walajna wa ala rabbina tawakkal. In zai shiga masallaci, zaka ji shi bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. In zai sallah, za ga irin ta manzon Allah, zai fuskanci alƙibla, zai aza hannun dama akan na hagu, za ga kayansa na sawa sun ɗage daga idanun sawu, ƙaulan wa fi'ilan. Sannan waradda ilaiha inda tanazu'i, duk lokacin da rikici ya samu, wal ikhtilaf, duk lokacin da aka samu saɓani da jayayya, to zai ɗauki sunnar Manzon Allah zama alƙali a al'amarinsa. Kun san Allah cewa ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, wa ahsanu ta'wila. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda sun kace sun yi imani, abu na farko ya ati'u Allah, ku yi ma Allah da'a, wa ati'ur rasula, ku yi ma manzon Allah da'a, wa ulil amri minkum, ku yi ma shugabanninku da'a da biyayya, ku girmama su duk inda ba saba ma Allah ba. Sai Allah ya ce to fa in tanaza'tum fi shay'in, in kun samu saɓani da jayayya a fi shay'in, cikin komi, shay'un sai zo ni kira komi cikin al'amarin komi kun ka samu jayayya, to farudduhu ila Allah, kuma shi zuwa ga Allah. Yanzu in muna jayayya da matsala, in an ka ce a mayar zuwa ga Allah, ina da muna kenan jama'a? Alqur'ani. Sai mu ɗauko alqur'ani, wannan matsala da muke jayayya akan ta, ni Allah ya hukunci a cikin alqur'ani. To mun diba matsalar ba ta cikin matsalolin da Qur'ani kila ya tattauna. War rasul, kuma shi ta ga manzon Allah, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Kun gane ko? Ku ɗauki matsalar ku kai ma manzon Allah. Ashe manzon Allah yana da tacewa a cikin addini, amma sai ka ji wani ya ce bai yadda da a ce wai manzon Allah ya ce ba. Kun gane ko? To abin nan war rasul, sai Allah ya ce amma da sharadi, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, inda gaske kun yi imani da Allah da ranar ƙarshe, zalika khairun, wannan shi alkhairi, ahsanu ta'wila, shi kyawun makoma. In dai da gaske kun yi imani da Allah, to in kuna jayayya kuma yadda ita wurin manzon Allah. Shi yasa wa qaddamaha ala ra'ayihi wa ra'ayi ghairihi, ya ɗauki sunnar Manzon Allah ya sa ta gaba, ya rinjayar da ita akan ra'ayinsa da ra'ayin duk wani wanda yake goyon bayansa. Ra'ayin manzon Allah shine gaba ga ra'ayinsa, ra'ayin manzon Allah shine gaba ga ra'ayin duk wani wanda yake so. Wa allaqa sawaba ra'ayihi ala thubuti ko wurudiha, ya ɗauki ra'ayinsa ya ce ra'ayi ne na tabbata ta hanyar tabbatar sunnar Manzon Allah. In sunnar Manzon Allah ta zo, to nan ra'ayinsa yake daɗa, ya sani ko bai sani ba. Waraja ilaiha ba'da ilmihi biha, duk wata matsala tashi zai dawo ga sunna bayan ya fahimci sunna ne.
Can jiya yana aikata aiki kaza sabanin sunna, sai yau ya samu sunnar Manzon Allah, to yau sai ya aje ra'ayinsa ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walau kana qad afta bi khilafiha, a kaddara ma malami ne yana ba da fatawa sabanin sunnar Manzon Allah, sai ya samu sunnar Manzon Allah, to zai dawo da sunnar Manzon Allah ko da ko ya fatawa sabaninta. Wanta shar qawluhu fil afaqi, ko da ko zancin su ya yawato a duniya, ai ba zai ji kunya ba ya ce yanzu jama'a jiya na faɗa kalma kaza, kalmar nan ta sa mata manzon Allah. Kai ya ce a ai na faɗi a Facebook, an gane ni a TikTok, an gane shi a mi sunan shi YouTube, an gane a kaza, an gane a kaza. Kai da awwa addinin wa an ka aiko da shi? Manzon Allah. Don haka ga aji ra'ayinka kamar ra'ayin manzon Allah mana. Wannan su ne an mataimaka sunnar Manzon Allah. Na daga cikin siffofinsu na gaba, in kana son ka ƙara gano masu taimakon sunnar Manzon Allah, kullu man hakama sunnata ala nafsihi, duk wanda ya hukunta sunnar Manzon Allah akan kansa, zai fifita maganar manzon Allah akan kansa. Wa wazana biha aqwalahu wa af'alahu wa ahwalahu, ya ɗauki sunnar Manzon Allah ya auna zantutukan da yake yi da ayyukan da yake yi da yadda yake tafiyar da rayuwarsa. To duk wanda kaga yana aikata sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin zancensa da aikinsa da halayensa na yau da kullum, to wannan shi an mai taimakon sunnar Manzon Allah. Wa amaraha ala jami'i harakatihi wa sakanatihi, ya ɗauki sunnar Manzon Allah ya ɗauke su matsayin jagororin motsinsa na ciki da na waje ma gaba ɗaya, duk inda zai na manzon Allah a gaba. Wa khatarati, duk tunaninsa, fama wa abin nan wa faqaha qabilaha qabilahu afwan, duk abin da ya sunnar Manzon Allah sai ya karɓa warta da kuma ya gamsu. Wa ma khalafaha rafadahu wa abahu, duk abin da sa'a sunnar Manzon Allah ya guje masa kuma ya ƙi shi. Wajahada nafsahu ala zalika fi zatillah, kuma ya ƙi rayuwarsa saboda Allah don ya bi manzon Allah. Kaji masu taimakon sunnar Manzon Allah. Na gaba, in kana son ka ƙara gane su, kullu man bazala ma fi wus'ihi li ta'allumi sunna. In ka san mai taimakon sunna shine wanda ya ba da duk wata dama da yake da ita don ya koyi sunnar Manzon Allah. Kun gane ko? Wata alimiha, kuma ya koyar da sunnar Manzon Allah. Wa nashriha, ya watsa sunnar Manzon Allah duniya da karance ta ta santa. Waddifa'i anha, kuma yana tare da sunnar Manzon Allah ko kawo mata hari. Da ya ji an ce ga wani ɗan bid'a na ya bayyana, to zai bi hanyar da zai bi duka ya ba sunnar Manzon Allah kariya, kar wani ɗan bid'a ya yi ya kawo sunnar Manzon Allah hari. Wa dabba an ahliha almutamassikina biha, ba wai ma sunnar ba, hatta da waɗansu ka sani suna riƙe da sunnar Manzon Allah, wasu na kawo musu hari, zaka ba su kariya. Ba wai ita sunnar ba ma, mai ba sunnar kariya ma za ka yi tsaye ka kare shi. Wa nasarahum, ya taimake su ala a'daihim, akan maƙiyansu, kuma ya musu abin nan waradda alaihim baqilahum, ya mayar musu da ɓannar da sun kai. Duk wanda sa'a ma sunnar Manzon Allah ya mai raddi, ya mayar da mai da abinsa. Kuma wannan wala qad tuhira fi kulli asarin wa misri, a kowane zamani akwai masu taimakon sunnar Manzon Allah, a kowane binni akwai masu taimakon sunnar Manzon Allah. Akwai da'ifatu min al-a'lami bis salabati fi sunna, akwai waɗansu jama'a waɗanda an ka sani da riƙo da sunnar Manzon Allah da gaskiya, wadhabbi anha, da bata kariya, wal qiyami ala abin nan man nawa'aha, da kuma tsayuwa akan duk wani wanda ya karkata ga sunna ya mata aiki, zaka bashi kariya a yanayinka. Hatta azbahu lis sunnati fakhara, har waɗannan mutane sun ka waye gari sun zamo abin alfahari ga sunna. Walil haqqi manara, sun ka zamanto waɗansu fitilu na gaskiya. Mutaba'atuhum sa'adatun, to irin waɗannan ahli sunna in ka bi su ka riga ka tsira. Kun gane ko? Wan nazaru ilaihim ibadatun, kama kawa kallon irin su ma ibada ne. Wanda yayi tsaye bayar da rayuwa ta gaba ɗaya wurin kariyar addini, shi ma sunna ne. Kun gane ko? Yumtahanu bi hubbihim, ana yin jarabawa da son su. Abin almuta nasiku, wanda ya tsayo akan ibada da Allah subhanahu wataala. Haka wa yahluku bi bugudihim almutahattiku, duk wani wanda yake cewa sai ya keta alfarmarsu, to shi ko yana halaka kuma ana kiyayya a kansa. Kun gane ko? Shi yasa ɗaya daga cikin magabata ana kiransa Abdurrahman ibn Mahdi, ya ce rajulan min ahli shami, akwai mutane guda biyu mazaji daga cikin 'yan Sham, idza ra'aita rajulan yuhibbuhuma fatima inna ilayhi, Da kaga mutum na son waɗannan mutanen, samu natsuwa da shi, shi ahlus sunna ne. Kamar ka tambaye shi suwaye, sai ce akwai al-Imam al-Auza'i. Da kaga mutum na soyayya da al-Imam al-Auza'i, shi ahlus sunna ne. Wa Abu Ishaq al-Fazari, shi ma ahlus sunna na, kana imamaini fi sunna, shugabanni ne a cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ma Qutaybah bin Sa'id al-Thaqafi yace idza ra'aita ar-rajula yuhibbu ahlal hadisi, da kaga mutum na son mallaman hadisi, kamar wa yace misali Yahya ibn Sa'id al-Ansari da Abdurrahman ibn Mahdi da Ahmad ibn Hanbal, Ahmad bin Muhammad bin Hanbal wa Ishaq ibn Rahawi, ya amince malamai da dama, yace to fa innahu ala sunnati. Da kaga mutum na yabon malaman hadisi, sai buga misali, to shi ahli sunna ne. Ina ta mun fahimta. Kamar a zamanin mu in ka ji malami yana jinjina Muhammad Nasiruddin Albani, yana jinjina Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, yana jinjina irin su Sheikh bin Baz, kun gane ko, irin su Muqbil Al-Wadi'i, yana jinjina su, irin su ɗaya daga cikin manyan malaman mu gashi nan wanda aka wa Mufti Am a yanzu, Salih Al-Fawzan. To da kaga irin su yana jinjina su, to ka sani ala sunnati, ahli sunna ne. Fa innahu ala sunnati wa man khalafa haula. Amma da kaji mutum in an ka ce mai wani malamin hadisi, sai ka je tsine mai albarka. An ce Imam al-Bukhari ya rawaito, sai ce ina ai Imam al-Bukhari kaza. Da kaji mutum yana suka su Imam al-Bukhari, to fa alam annahu mubtadi'un, dan bid'a, kakka ma tsaya shakku akan sa. Shine Yahya ibn Ma'in yace idza ra'aytu ar-rajula yatakallamu fi Hammad bin Salma wa Ikrimah mawla ibn Abbas fattahimhu ala al-islam. Da kaga mutum yana sukar Hammad bin Salma, yana sukar Ikrama ɗalibin ɗan Abbas, ka tuhumci musuluncinsa. Da kaji mutum ya tsaye yana suka irin waɗannan malaman, to tabbata ba akan gaskiya yake ba, ɗan biɗa ne. Kun gane ko? Wannan hanya ce wadda ake ganowa ahlus sunna da ita. Kamar yadda ahlus sunna suke da masoya da masu bata kariya, to ita ma sunna tana da maƙiya. Kun gane ko? Duk tisalin da nake yi, akwai a'da'us sunnati, maƙiyan sunna. Ya za mu gano maƙiyan sunna? Shine kullu man radda shay'an min sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda kaji an ce annabi Muhammadu ya ce kaza, sai ce shi bai yadda ba, walam yaqbalha, bai karɓa ba, ma ilmihi bi thubutiha anhu, kuma ya yadda da sunnan nan ta tabbata daga manzon Allah, annabi Muhammadu ya faɗa, ya ƙi, to wannan maƙiyin sunna ne. Kun gane ko? Aw istanna bi ghairiha, ko kuma ya san ta tabbata daga manzon Allah, sai ya bi ta sunna wadda ba tashi ba, yace to amma mu ma saba mu ba ta aiki da wanga hadisi, kamar yadda suka yi. In dan malikiya na, sai ce ai mazhabin malikiya ba ta aiki da wanga hadisi ba, ko mazhabar Abu Hanifa ba ta aiki da wannan hadisin ba, ko mazhabar Hanafiya ba ta aiki da wannan hadisin ba, ko mazhabar Shafi'iyya ba ta aiki da wannan hadisin ba. Ah, to shin Imamu Abu Hanifa matsayin wani annabi na mai cin gashin kansa? Ko Abu Maliku matsayin annabi na mai cin gashin kansa? Ko Ahmad bin Hanbal ko Imamu Shafi'i? A'a, wa suke bi? Manzon Allah. To ga abinda manzon Allah ya ce, kai dan Shafi'iyya da dan Malikiya da dan Hanafiya duk ku zo ku haɗu ku bi wannan hadisin ku huta. Amma da ka kama wata suna wadda ba ta manzon Allah ba, to an samu matsala. Aw da bid'atan tukhalifuha, ko ya kirkiro wata biɗa wadda ta saba ma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda yanzu misali zaka samu wani zai ce ma ya yarda ya gamsu har ga Allah annabi Muhammad ya karanta da salatul ibrahimiyya, amma da shi salatul fati yake. Ya gamsu annabi Muhammad ya yarda bai da shakku, adana shakkin bai da shi, annabi Muhammad ya karanta salatul fati ga sahabbai ne, bai da shakka, amma shi salatul fati yake. Don mi? Saboda wai malami ne ya karanta mai salatul fati, ko malamin malami ne Ahmad Tijjani ya karanta salatul fati, ya ce annabi ya faɗa mai salatul fati yana bacci. Kuma bayan rasuwar annabi Muhammadu da shekara 1150 da wani abu an kai shi ba. Ba wuce annabi da shekara 1000 annabi ya faɗa mai labarin ga. Wanga kuma annabi ijiya na ganin ijiya, baki na gani, mushafahatan annabi ya koya musu Abdullahi dan Mas'udu, suka abin ujura, ya karanta da su salatai, sahabi kusan sahabi 40 da wani abu na rota da salatin annabi. Amma kuma sai ya ce ya yarda da shi, amma wagga zai ɗauka na salatul fati ta hata annabi Muhammadu. Yanzu in kace salatul fati ta hata annabi Muhammadu, wa karantar da alfazu ɗin salatul fati? Eh?
Ka ce Muhammadu Bakari. To Muhammadu Bakari ɗin nan da an ka ce an karanta mu salatul fati. To ho wanda annabi Muhammad ya karantar, in ka ce ta hita annabi Muhammad, kamar ka ce magana Muhammadu Bakari ta yi magana manzon Allah. In ko magana Muhammadu Bakari ta hita manzon Allah, to kenan Muhammadu Bakari ya yi manzon Allah. Don ƙa'ida ta an ka ce magana wani ta haiwa da ɗayan biyu, ko ya hishi gaskiya ko ya hishi matsayi. Kaga an samu matsala ko ba a samu ba? Aw ta'ana fiha, ko yayi suka ga sunnar Manzon Allah. Aw fi naqalatiha, ko yayi suka ta hanyar da ya biyu. Aw sarraha bi takdibiha, ko ya hito qarare ce ƙarya ce. Kamar yadda 'yan tatsini ke yi, ɗaliban titibiri, wani ƙaton banza da annene yanga wasu suka ta hanyar Katsina. Kun gane ko? Sai a ga ya hito ya ƙaryata da san manzon Allah. Shi yasa akwai wani tsohon bariki da akwai Kaduna. Shekaran jiya sai ni ga, Allah ya gafarta mu shugaba Abdullahi Balalau, ya ce in sun ce ba su da hadisan manzon Allah ba, don Allah su to su faɗa mana cikin Qur'ani yadda ya kamata a yi sallah. Haka ɗaya ya ce. Wai sai ya kasa hankuri, wai uban Balalau ya ɓaci. Tsoho ba an ce ka ɓaci uban Balalau ba, duk mun iya zagi ko mu da ƴaƴanka da ka hawa ga shekaru, amma to ba ɓaci aka yi ba, karanta mai ai Qur'anin ta ce ai sallah. Allah ce ya qimu salata wa atu zakata, ko Qur'ani ya faɗi mun yadda ana sallah, to kai mana sallah wani Qur'ani ya ce, ba ɓaci aka yi ba, karanta mana aya da kai inda Allah ya ce ga da za a ruku'u, ga abin da za a faɗi cikin ruku'u, ga za a ɗauka kowa daga ruku'u, ga abin da za a faɗa, ga da za a tahiyya sujuda, ga abin da ake faɗa, ga da za a ɗauka kowa daga sujuda, sannan raka'a nawa ya kamata a yi sallar asubahi, shin biyu ko bakwai ko tara ko 12? Ya kamata kai mana bayani. Azhar ka faɗa mana raka'a nawa ake yi, la'asar ka faɗa mana raka'a nawa ake yi, isha ka faɗa mana raka'a nawa ake yi. Kun san sun rama mutane. Yanzu inda shi titibiri ɗin gana na Katsina yake, sai ya kawo hadisan manzon Allah ya ƙaryata, wai in ya to fassara Qur'ani sai ya ce wasu malamai sun fassara kaza. To waɗanne malamai? Mu tambayar mu gare ka, kana cewa malamai sun fassara, faɗa mana malaman, yi mana bayani, tunda ka ce malamai. Sannan yana wautar da jahilai, sai ya ce wai Imamul Buhari ya ce. Duk Sahihul Buhari, maganganun Imamul Buhari muna ya tsince su mu aje su gehe. Kuma ba shi kaɗai ya rawaito ba Imamul Buhari. Imamul Buhari in ya kawo magana ya ce haddathana an fulana an fulana, zai ce maka ƙala Rasulullahi, zai ce ma manzon Allah ya ce. To magana ƙala Rasulullahi ba magana Imamul Buhari ta ba. Kamar kai na yanzu in ka torin fassarar Qur'ani da kake fassarawa, wannan fassarar taka daban, ayar Qur'ani daban. Kun gane ko? Imamul Buhari bai da wata tacewa cikin Sahih Bukhari. Wai sai ka ya ce to wai ana ibada tun kayan to Imamul Buhari, ina ibada sahabbai? A ibadar sahabbai ita Imamul Buhari ya rawaito wani jahili, kai kai karatu ba. Ka tsaya nan kana TikTok, kana harkar Facebook, ina ka san magana sahabbai? Ai mu ba Imamul Buhari muka ɗauki magana ta ɓoye da ka san Imamul Buhari in ya rawaito, haka muka ɗauko hadisin Daraqutni yana can, haka muka ɗauko hadisin wannan mai suna ne Abu Dawud da Dayalisi, haka muka ɗauko hadisin Imam Tabarani. Hadisan kowa sun ka inganta daga manzon Allah, ba na Imamul Buhari kaɗai, duk aiki muke yi. Imamul Buhari ba hadisan manzon Allah ɗaya rawaito ba, ko ya ƙare ta hadisan manzon Allah, aw istahza'a bi shay'in minha, ko yayi izgili. Da kaga mutum na izgili da hadisan manzon Allah, to dan bid'a ne. Ɗaya, maki sunna ne. Na biyu, idza sami'ta rajula, in ka ji mutum yat'anu fil athari, yana suka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aw yaruddu al athara, ko yana raddin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aw yuridu ghayra al athar, ko yana ɗaukar wata magana wadda ba hadisan manzon Allah ba. Kamar dai da wanda titibiri ɗin ga katon da amasussuka ya ce bai da hadisan manzon Allah ba, ko ya ce Qur'ani ɗaya ya ga da shi. To sai gashi kuma yana kiran mutane mutum miliyan guda su taho su haɗu da ƴan ɗariƙar Tijaniya da ƴan Ƙadiriya da ƴan Shi'a da su to su yi taron yawan Rasul a garin Kano. To a haɗa mana cikin Qur'ani ina ka samu wannan ibada? Cikin Qur'ani a haɗa mana, ka to ka karanta ma mabiyanka su mana bayani, don Allah ina sun ka samu yawan Rasul? Akwai? Kaga kenan ashe kana shar'anta ko Allah hake? Eh, ko Allah kake yanzu, sabon Allah kake, ka koma irin wa'ancan da Allah ya ce am lahum shuraka'un shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Yanzu ko ka zan ka hau kujera Allah yanzu, don mu san kai ma ka isa ka shar'anta shari'a. Shi yasa ko a kirkiro wata rana wanda Allah bai san da ita ba, manzon Allah bai san da ita ba, sahabbai ba su san da ita ba, Tabi'ina ba su san da ita ba. Kuma Allah ya haɗa mana akwai sahabban ko? Da Allah ya jinjina mu sahabbai sai ce walladina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. To ana nuhin tabi'ai da wanda sun ka biyo bayan su. To babu wanda ya san da ga yawon rasul ya an kai kace a to ayi. Kaga ya nuna kenan ashe dai sunna haka ka ja mutane a wurin abota ma kai ba abota ma Allah ba ka. Yanzu sun kake ka zama wani dan ƙaramin Allah. Kun gane ko? To duk wanda kun gani da wannan sifa fattahimu alal islam, ku yi tuwa musuluncin sa. Kuma ni wallahi tun shekaran jiya na tuwa musuluncin sa. Inda yake suka ahli sunna ya ce wa duk wani bala'i da na faru Najeriya wai yana da sharuɗa guda bakwai waɗanda ya kasu sai ahli sunna ko kuma sai ƴan izala sun kammala su sannan za su karɓa musulunci ƴan izala, wai ma'ana za su haɗa kai da ƴan izala. Cikin sharuɗan wai sai ƴan izala sun ba kiristocin Najeriya hankuri, duk inda aka kashe kiristan Najeriya wai ƴan izala Buhari. Duk inda aka kashe kirista wai ɗan izala Buhari. Ni ce to alhamdulillah yana da bayyana da kai ne yanzu. Yana bayyana da waɗanda ba shi kwangila. Kun gane ko? Kuma sai ƴan izala sun to sun yi mauludi. To ka yarda da mauludi ibada ne, to cikin Qur'ani ka karanta wa mutane ayoyin mauludi. A karanta ma in har ka yarda da mauludi ibada ne, ka tabbatar da Allah na son mauludi, to karanto mana ayoyin mauludi cikin Qur'ani. Don mun gane in kana da ɗan jahilin farko da ƙiƙi, to ka kai ɗan ɗariƙar Tijjani ɗan Ƙadiriya ka ƙara ba ko ina tsaya nan. Shi ɗan ɗariƙa ɗan Allah haka halbi, in manzon Allah kaka bugu, in dai ka bi Shehu Ahmadu Tijjani Ibrahim Inyasi masoyin ka, masoyi ne kake. Cewa sun kai sun haɗa kai da masu suka dan bai sukan malaman su, yana suka Allah, yana sukar manzon Allah, amma da tunda yana sukar manzon Allah, amma baya suka Ibrahim Inyasi yanzu, to sun haɗa kai da shi. Ba su haɗa kai da ƴan izala. To wani ɗan izala ta ɗan ɗariƙa haɗin kai, ko ƴan izala ka ɗauka haɗin kai kurakurai na su kai, kuma na ba mu musu ɗa'a ba. Inda kaga suna da ɗauko haɗin kai nan na ga lalurar duniya, amma ga addini wallahi ɗan izala ya ƙarhe ya bi haɗin kan ɗan ɗariƙa Tijjaniya. Jama'a mi an uwa ne haƙi ana buƙatar gawai, ya ana buƙatar za a yantu haƙi ya da uwani itace ka yi aiko, wallahi ɗan Tijjaniya bai da uwani ga addini, ba da shi. To wanda zai tahowa mun ga cewa ce sun kai ƙarya, ƙarya ita abin ga ɗan addinin su. Haka nan Mansur Kaduna ya faɗa, yace su daga cikin al'amuran su na addini yasa ƙarya na ciki. Shi ko Allah tsine wa maƙaryata yayi. Ta wani dalili za mu ɗauka maƙaryata mu haɗin kai da ku? Ba ta tahewa. To alama wala abin nan wala ta shukka annahu sahibu hawan, kakkai zaton cewa kan ma kai shakka cewa wanga ɗan sun zuciya ne kuma mutari'un ɗan bid'a ne, maƙiyin sunna. Maƙiyin sunna na uku, a ada'us sunnati min al-ahad wa tawa'if kathiruna. In kuna buƙatar su suna da yawa daga cikin ɗaiɗaikun mutane da taron al'umma da ƙungiyoyi, kuma ya faru na fi kulli zamanin, duk zamani kuna gano maƙiya manzon Allah da sunnarsa. Kun gane ko? Tun zamanin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu waɗanda sun soki manzon Allah gaba ne. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, akwai wanda ake kira Zulkhuwaisara at-Tamimi. Kun gane ko? Ra'asul khawarij al-mariqa, waɗanda shine shugaban yan khawarij waɗanda sun kai daga cikin fi adalin nabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin adalcin manzon Allah. Walam yaqbal hukumahu, bai karɓi hukuncin manzon Allah fi qismatil mali yasir, dukiyar da ba bakin komai ba manzon Allah ya raba, hankalinsa ya tashi. Alladhi ja'ahu min al-yaman, dukiyar ta zo manzon Allah da ƙasar Yemen. Dogon hadisi na babu buƙatar sai na karanta. Annabi ya samu dukiya da Yemen ya kama raba masa habbai, ya ma wannan, ya ma wannan. Wannan bawan Allah sai ɗaya miƙe ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, i'dil ya Muhammad, Muhammadu kai adalci, ka diba wannan bai kauce ya Rasulullahi ba. I'dil ya Muhammad. Shi yasa malami an kame wani cin kaca shi hankuri, kai adalci ya manzon Allah. Manzon Allah ce wai laka hatta ka bala'i wa man ya'dil illam akun a'dil, in ni ba adili ba ne wanda sai ya adalci. Laqad khifta wa khasirta, ka taɓe kai hasara. Umar ya ce ya Rasulullahi da'ani ya Rasulullahi fa aqtulu hadha, ka banni in kashe shi, munafiki ne. To wannan shi an ka fara samu cikin maƙiyan manzon Allah, shi an ka fara samu. To sai yan bid'a sai su ce wai a'a, wai ɗan izala da wai da Ahlus sunna ake, wai Ahlus sunna na manzon Allah ke magana a nan. A Ai cikin kowa ana samun mutanen banza. Wannan aya ta Allah ka ya nuna ma tunda majalisar manzon Allah an samu mutanen banza, babu matsala. Shi yasa suka cewa wai yan Boko Haram ɗan izala ne, yan kaza na, yan kaza na. Cikin Ahlus sunna sun kaita don sunan su Ahlus sunnati wal jama'a, Ahlus jama'atu kai ko Ahlus sunnati wal jama'a lid da'wati wal jihad ko shine sunan su. Don haka tunda haka nan na Ahlus sunna ne. To yanzu sai ka ce yanzu Zulkhuwaisara kenan sahabin manzon Allah ne? Da ma sai na Umar ya ce zai kashe shi, manzon Allah ya ce masa ma'azallah, Allah ya tsare mu. Ya ce an ya tahaddatha nasu anni aqtulu ashabi, in na kashe shi mutanen duniya za su kama cewa Abu Muhammad na kashe sahabbai ne, amma annabi Muhammad bai kashe shi ba. Don ga yana da matuƙar muhimmanci mu ɗalibai na ilimi in mun ka ji matsala tana faruwa mu yi ƙoƙari mu yi bincike akan ta. Yanzu wanda ke ɗaukar wani wanda ba manzon Allah bai sa shi gaba, kun gane ko? To wannan shine mutum na farko wanda ya fara yin kiyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama fa'alu fi takdhibihim li hukmin rajul, an samu waɗanda sun kai ƙaryata manzon Allah ga hukuncin jiwa, cewa wanda ya aure ya zina hukuncin sa hukuncin jiwa, sun ka ce a'a bulala dai Qur'ani magana babu ruwan su da jiwa, ba sai da ita ba. Kun gane ko? Cewa mazinaci in yayi aure ya zina za a kashe shi, sun ka ce ko alama. Kun gane ko? Haka ma wurin yanke hannu sun kai musu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kun gane ko? Kuma suka taho wa kaffarul muslimina bizunubi, duk wani mutum musulmi ya zunubi sai su ce arni ne, wasayyi'at, duk wani musulmi ya kuskure ce arni ne, wasu hallu dima'ahum, kuma ya halatta a zubar da jinin su wa amwalahum da jinin musulmai, wa ja'alu daral muslimina dar harbin, garuruwan musulmai sun kamar da su garuruwan yaƙi, wa darahum dara imani, amma nasu kuma garuruwan imani ne, ila gairi zalika min albid'il munkara, da dai bid'o'i waɗanda shari'a ta kyamata, waɗannan mutanen sun ƙirƙiro su a zamanin wa? A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin maƙiya sunna na biyu bancin khawarij su ne arrafidatu, yan tawaye. In aka ce arrafida, yan tawaye, su ake kira yan tawaye, su ne yan shi'a, su arrafida. Me yasa aka kira su rafida? Saboda sun yi ma mulkin sai da shugabancin sayyidina Abubakar tawaye, sun yi ma shugabancin Sayyidina Umar tawaye, sun yi tawaye ga shugabancin Sayyidina Usman bin Affan. Kun gane ko? Shi yasa aka kira su wa rafida. Kun gane ko? Shi yasa ake kira su ar-rafida. To waɗannan mutanen alladina raddu as-sunnata kullaha, sunnar Manzon Allah gaba ɗaya sun raddinta, au aktharaha, ko kuma mafi yawa. Eh, shi aka samun tarin sahabbai su ce gaba ɗaya sahabban manzon Allah sun yarda bayan wucewa ta yi, sai su ce illa ƴan ƙwarori wanda aka iya kirgawa da hannu. Wani wuri ma za ka ce ma ƴan shi'a sun ce waɗanda annabi bai musulmi ko kuma waɗanda na zama musulmi ba manzon Allah duk ba su ci su 10 ba. Annabi ya yi wa'azi, duk wa'azin da annabi ya shekaru 23 wanda ya samu mutum 10 baya ne ko mutum 5. Akwai ruwan da ka same su ko mutum 5 ko da suka yawa waɗanda ya kamata a ce sun tabbatar da musulunci su sun hishe su sani ba. Waɗannan ɗa'anan minhum fi naqalatiha min as-sahabati faman ba'dahum, sun soki sahabban manzon Allah, sun soki bayan sahabban manzon Allah, su ne tabi'ina. Dalilin haka su ne maƙiyan sunnar Manzon Allah. Ɗan an ka ce sayyidina Abubakar ya rawaito, su kira shi arni. Umar ya rawaito, su kira shi arni. Ali abin nan Usman bin Affan ya rawaito, su kira shi arni. Haka sun kace sun kai rayuwa har an haƙari. Wayanda ma suka ga sun yi ƙoƙari, sayyidina Ali ɗaya sun ka ɗauka matsayin musulmi da ƴan gida ne. Yanzu zai yi a ce Annabi Muhammad yayi wa'azi gidan Sayyidina Ali ɗaya aka musulunta, an kai musulunci, zai yi gida guda. Mutane na biyu ko na uku su ne almutakallimuna alladhina qaddamu al-aqla ala al-naqal, su ne ulama'ul kalam, malaman philosophy, waɗanda su hankali suke gudanarwa a cikin abin gansu. Mutum ya kashe ɗan adam, hukunci na hukuncin kisa, sai su ce to za a yi hasara biyu. Bai kamata wani ya kashe wani ba kuma a ce shi ma a kashe shi, an kai haka nan an yi hasara da yawa. Kaga yanzu ba dokar Allah za su yi ba. Allah ce wa lakum fil qisasi hayatun, ko in ka san in ka kashe ana kashe ka, ba ka kashe kowa. Kaga an samu mi da taka da ta wani da ta tsira. To sai su taho da ire-iren waɗannan waɗannan mutanen. Walam ya aba shay'an bi ahadithil ahadi fil aqaid.
Duk wani hadisin da ya zo ahad ba mutawatiri ba ga aqida, sai ce ba a karɓa ta yi. Hadisai, ai wannan hadisi ahad ne. Hadisin ga ya ce Allah tabaraka ta'ala yana sama, ai hadisi na ahad. Kun gane ko? Hadisi ya ce kaza, Allah yana da kaza, ai hadisi na ahad. Ma'a za'amihim anna ahlal hadisi ahlut taqlid, tare da kuma suna cewa wai mutanen hadisi wai su ne mutane muqallidai, laisu ahlul zanni, a laisu ahli nazarin wasu dilalin, ba mutane na waɗanda an adda ilimi da kuma akan hujja da ra'ayinsu ba. Kun gane ko? Na huɗu daga cikin maƙiya sunnar Manzon Allah a sufiyatu, sufaye. In kana son ka ga maƙiyan manzon Allah, to ɗauki sufi, kar ma ka tai ko ina. In kana son ka gano kafurcin sufi, to ku ɗauki Jawahirul Ma'ani. Duk bala'in da kuma ga ana yi Kano na Malam Lawan Triumph fa, laifin Malam Lawan Triumph guda ne da yawa su sun faɗa. Wai mi an laifinsa? Wai ya sa littafin Jawahirul Ma'ani na farko, sannan yana ɓacin malamansu. Kun san cikin Jawahirul Ma'ani a muqaddima ce akwai inda shi wannan Ahmad Tijjani bar labarin ya kuɗin jabu. Kun gane ko? Dan fuwan nayin nan. To kaga an ka tawaran wadi da an haɗa dan fuwan nayin, wa dan fuwan nayin? A ku ce barawo. In an ka ce dan fuwan nayin, barawo ake nufi. To kaga dole ka haɗe malam barawo da kuma shi an jagoran tahiyat. To da wannan muqaddima ya fara, kaga ba a zanna lahiya. Shikenan sai aka ce wallahi shi ma ya ɓaci manzon Allah. Wani manzon Allah ya ɓata? Tijjani. Kuma shine da'awar tasu, Tijjani matsayin manzon Allah ya kai. Akwai waɗanda ganin ma Tijjani ya wuce manzon Allah, ya kai Allah. Akwai waɗanda ganin ya wuce Allah ma. Ba shi yasa suka yi lam yalid wa lam yulad, shehu bai haifa ba, haihuwarsa ƙarya ce. Na an kai ta Kano ba wani gari ba, da Hausa. Lam yalid wa lam yulad, wanda wannan sifa Allah. Eh, ya kuma sun kai shehu uban Allah, baba uban Allah in yasi, duk so sun kai waɗannan waƙoƙin. Su sufaye maƙiyan sunnar manzon Allah ne, saboda su fi ka tuwa ɗaya hakan ga ɗaya ya kwance ya ce ma shi ga nan tare da manzon Allah suka cin abinci. Eh, tare da manzon Allah yanzu sai yanzu ka wani baka da rabo, yanzu manzon Allah ya tashi. Haka da rabo, yanzu yanzu ya tashi, yanzu ma ƙara cin shinkafa da wake. Wani hakin makareci haka zo maka ka dawo ba ka ganin shinkafa da wake, in ba unguwa Hausawa ka tafi ba. To Balarabe ina ruwa da shinkafa da wake? Ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci shinkafa da wake ko ya ci tumbula. Kaga wannan duk ƙarya ce. To sufaye suna daga cikin mutane alladhina qaddamu dawqal madmum, wanda sun ka gabatar da kawai su abin ga ɗinsu ɗinsu kawai iyaka dai kawai tunaninsu wanda a abin zargi kawai shi sun ka ɗauka a shi kenan yanzu Allah haka ɓaci kace musu annabi haka shi kenan. Wal kashf al maz'um Allah lawhil ma'sum, kawai sun ka ɗauko duk wani abu da su na ɓanna da ta'addanci sun ka jingina shi gawa ga shehinnansu, kuma su ce Allah tabaraka wa ta'ala ya abin ga musu. Shi yasa ɗaya daga cikin malaman sufayi ya ce idza ra'aita sufi aw idza ra'aita sufiya yashtagilu bi akhbarana aw haddathana fastagil yadaka minhu. In kaga sufi yana cewa akhbarana an rasulillahi aw haddathana an rasulillahi, to jayi hannunka ya hata da sufanci. Sufi kan babu ruwa ne da akhbarana an rasulillahi, sufi kan babu ruwa ne da haddasa an rasulillahi sam. Kawai shi sufi ɗaya ka ce mai haddasa na ƙala shehu, ƙala shehu, ƙala shehu, shikenan. Wani sufi abin da ya ce akhastum ilmakum mayyitan an mayyitin, ku kun karɓi ilimin ku na daga wanda ya mutu zuwa wanda ya mutu. In ka tashi ba da labari ka ce wani baka labari, misali haddasa maliku, Maliku ya mutu ko bai mutu ba? An Nafi, Nafi ya mutu ko bai mutu ba? Ali Ibn Umar ya mutu ko bai mutu ba? An Rasulullahi ya mutu ko bai mutu ba? To ku haka ilimin ku yake. Wai suna nahin ahli sunna kenan. Su ko sai sufi ya ce wa akhadna ilmana anil hayy alladhi la yamutu. Sai sufi ya ce ni mu kan mun karɓi ilimin mu ga Allah da baya mutuwa. Shi sufi gaba ɗaya wa Annabi Muhammadu ka ansuwa daga Allah, haka ne ka ansuwa daga Allah. Wata rana shi ma Annabi Muhammadu mala'ika Jibrilu ke kawo mai, shi sufi ya wuce mala'ika Jibrilu, direct ya zuwa inda Allah ya ansu ilimi ne. Sai ya ce haddathani qalbi an rabbi, zuciyata tabbar labari daga mahalicci na Allah, ya ce in yi kaza kawai. Wa antum taquluna haddathani fulan, sai ce wa aina huwa? Sai qalu ce ya mutu. An fulan wa aina huwa? Qalu ya mutu. Ya zaka ce mai haka ne? Yace shi kai tsaye kai wa ruwa daga Allah.
Kan ga yanzu ɗaya wani turƙeƙin shehi haka ɗaya ba shi yasa wani shehi kwanaki ya sha toka ba, ya ce in kana mahalki ɗaya ka ga raƙumi Annabi Muhammadu ne. Har yanzu muna jiran majalisar shura ta Kano ta kira shi ya karanta mana wannan ilimi. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Karanta mana inda Allah madaukakin sarki ko shi Annabi Muhammadu, tunda su sun ya ce ya da hadisi. Karanta mana inda Allah ya ce in kai mahalkin raƙumi, ku dibi halittar raƙumi don Allah. Ko sahabbai sun ka siffanta manzo Allah sun ka ce ba dogo ba ne zodolo kuma ba gajere ba ne. Sai ka siffanta duk cikin halittu dogaye akwai halitta wadda ta raƙumi muni. Kun gane ko? Wani ɗaya daga cikin ƴan ɗariƙu aka ce mai alatar halu hatta tasma'a min Abdurrazzaq, baka tashi mu je mu samu ilimi daga Abdurrazzaq bin Hammam As-San'ani. Qala, sai ce ma yasna'u bis sama'i min Abdurrazzaq, ni za mu yi da saurare daga Abdurrazzaq. Ni ɗin nan in ni saurara ga shi, man yasma'u min al-malik al-khallaq, ni da ka jiwa daga can mai mulki wanda an mahalicci, kai koma yanda wani can ƙato ya ce ban labari. Wani sufi na ce shi ina ranar da malami, shi inda Allah ka zuwa yi karatu, shi da ka zuwa ofishin Allah ya yi karatu can. In kana da ada'us sunna, kun gane ko? To su ne na biyar, ashabul ra'ayi, waɗanda ba ruwansu da abin da mai sunansu hadisan manzon Allah, alladhi ayatuhum al-ahadithu an yahfazuha. Hadisan manzon Allah abba su iya kiyayewa, hadisan manzon Allah abba su iya mi fa qasul umura bi ara'ihim fadallu wa adallu. Sai in an ka ce ga hadisin manzon Allah, tunda shi bai iya kiyaye hadisin manzon Allah, sai ce a shi dai ba zai kiyasta al'amarin addini da tunani ne, sai ya bace kuma ya batar da mutane. Sun gane ko? Na shidda, qaumun nabdhu sunnata bil kulliyati, waɗanda sun kai watsi da sunnar Manzon Allah gaba ɗaya, irin su ƴan taƙini. Kun gane ko? Wa hum ala zalika, kuma suna da awat, su ɗinnan yadda una tamassuka bil qur'ani, wai su ɗinnan wai suna riko da alqur'ani, wai su sun yadda da alqur'ani. Sai ka ɗan bai ɗan tatsini, ƙur'anin da kake karantawa wannan ta ina ka same shi? Wanda Imam al-Bukhari ya rawaita hadisin innamal a'malu binniyati, kun gane ko? Ko kuma hadisin shawa aka hufi, dan shi mutawatiri ne. Haka ma sahabbai sun karwaito Qur'ani daga sahabban manzon Allah. Sahabbai na rawaito Qur'ani, Qur'ani shi ma ta hanyar ruwaya ya iso. Kun gane ko? Qur'anin Allah subhanahu wata'ala ba kwafi Allah ya saukar da shi jumlatan da sama ina ba zuwa duniya ba, ba haka nan Allah ya saukar da shi ba. Kun gane ko? Daban-daban Allah ya saukar da Alƙur'ani. To ka gaya mana wani wai arrangin ɗin Qur'ani, kuma ba Annabi Muhammad ya yi arrangin ɗin Qur'ani ba, wanda yake ga hannunmu ba, da hannunsa ba, ta hanyar karantarwa Annabi Muhammad ya arrangin ɗin Qur'ani. Dan shi ke ce masa bai ku aza sura kaza, aya kaza cikin sura kaza, sura kaza ta bi maka kaza. Annabi ya yi haka. Amma dai a haɗa shi wuri guda, a yi kwafi ɗine wuri guda, ai bayan da ɗine sabon manzon Allah na fara. Zamanin Sayyidina Abubakar an ka fara, bayan ya wuce ke zamanin Usman bin Affan an ka sake inganta shi. Kun gane ko? To yanzu su da suke cewa Qur'ani sun kai da shi, wani Qur'ani? Wani Qur'ani? Da za ka karanta Alqur'ani, wa ma alima haula anna sunnata wal qur'ana sinwani, abinda ko sinwani la yaftariqani, sinwani la yaftariqani. Inda suna da fahimta za su fahimci da Qur'ani da hadisan manzon Allah ba su rabuwa jama'a. Kun gane ko? Bal inna sunnata kullaha tandariju tahta ayatin wahidatin. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ka ɗauko aya guda ta ishe ka misalin cewa duk ta biyo nan ta ina da Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Allah ya ce abinda Annabi Muhammad ya kawo ku karɓa, ya ba ku ku amsa, sannan abinda Annabi Muhammad ya hane ku da shi ku hannu. Ta ishe ka kawai, ta ishe ka. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud, wanda yana cikin mafi sanin Qur'ani a cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hasali ba annabi da zai barin duniya yana masa bai ishara, sai ce khuzul Qur'an, sai annabi ya ce min arba'in, Bukhari al-Qur'an daga mutane huɗu, sai ce min Ibn Mas'ud wa Ubay ibn Ka'ab wa Mu'adh bin Jabal wa Salim maula Abi Hudhaifa. Ku ɗauki Qur'ani daga Abdullahi dan Mas'ud da Ubay dan Ka'ab da Mu'adh dan Jabal da kuma Salim maula Abi Huzaifa. Waɗannan manzon Allah ya ce istiqilul Qur'ana minhum, ku tabbatar da Alqur'ani daga gare su. To dan Mas'ud yake cewa satajiduna qauman Za ku samu waɗansu mutane yad'unakum ila kitabillah, suna kiran ku ku zo ga littafin Allah, wa qad nabazuhu wara'a zuhurihim, sun wa Qur'ani bayan bayan su. Fa alaikum bil ilmi, dan Mas'ud ya ce ina horon ku da ilimi. Me yake ne da al-ilmi nan? As-sunnatu wal ittiba'u, sunnar Manzon Allah da biyata shine ilimi. Saboda akwai abubuwan da a cikin Qur'ani wanda ko dan bid'a ka ce mai ya zo ya fassara ma baya iyawa. Yanzu dan Qur'aniyun ka bashi dama, yanzu dai an jefa ma shehin su tambaya guda ya rikice ya kan ɓaci ɓaci, wani tsohon bariki da aka nuna Malam Balalo, Allah ya gafarta mai, shugabanmu, ya ce ka yi wa mutane bayanin sallah. Ina muku rantsuwa da Allah, yadda Allah ya ce ayi sallah, ɗan Qur'ani bai iya bayanin ta. Shi ɗan masussuka ya ƙoƙarin waya haɗa salloli, wai wagga aya Allah ya ce wa aqimu salata wa atu zakata, na Allah ya ce warka umma raki'ina, wai haka zai haɗa sallah, wai adadin yawan salloli. Wannan fassarar kace sallah bai kyam a dibi alƙibla, a ɗaga hannu sama, Allah ya ce a bashi, ko sauke shi za a yi ko aza shi za a yi. In za a ruku'i, ya kamata a yi ruku'un? Ni ya kamata a ce cikin ruku'un? Duk sai kai mana bayani. Wallahi tallahi duk ɗan Qur'anin duniya bai iya ma bayani.
Ko ba a ƙare ta don ba
Yawa, sannan ka gaya mana in an kai ya ake kabbar shiga sallah, ya ake fita sallah. Duk Qur'ani bai bayani ba. Eh, amma Allah ya faɗa ma Annabi Muhammad za mun saukar da mana Alqur'ani ai ko litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Sallah sai kai mana bayanin ga yadda aka sallah. Ka kira dan Qur'aniyun ka ce shi maka bayani, don Allah ya ake aikin haji. Wallahi dan Qur'ani bai iya aikin haji, bai iya shi ba, kuma bai iya shi. Allah ya ce ai dafi ga ɗakin Kaaba so nawa? Guda ko uku ko bakwai ko 20 ko 30, so na Qur'ani ya faɗa. Allah ya ce ai Safa da Marwa, inna Safa wal Marwa min sha'airillah. Cikin su to da wani za a fara? Shi ne Qur'ani ya faɗa mana an ce ai sa'i aure. Sannan ina Arfa take? Qur'ani ya faɗi Arfa, amma ina hilin? Dan Qur'ani wallahi bai iya bayanin aikin haji, bai iyawa. Yadda Allah ya ce aikin haji da ya ce walillahi ala nas hajjul bait, wallahi dan Qur'ani bai iyawa. Sannan dan Qur'ani bai iya bayanin zakka, ba zai iya bayanin zakka ba. In ya ce cikin Qur'ani zalla komi da komi ana hidda zakka, har da hwari, har da kaji da zabbi, har da awaki da tumaki da jakkai da jimina da komi ana hidda mai da zakka. Kaga akwai buƙatar dole wanda aka saukar da Alƙur'ani yanzu a ce an aiko ka da littafi kuma na karatu, kuma a ce baka bayani, zai yi ana kiran wannan ilimi? Kaga ba za a kira shi da wannan ilimi ba. Shi yasa Allah ya gafarta ma Abu Haitham da Akano, ya ce akwai wata matsala cikin aure. Qur'ani da ya tabbatar da ana aure, kuma ya haɗa mana wasu waɗanda a haramun ka aura. To dan Qur'ani ya zo cikin Qur'ani ya mana bayani ina Allah ya haramta mutum ya haɗa mace da ƙaunar babanta ko mace da ƙaunar mahaifiyarta, ya zo a yi musu bayani. Ya jefa shi zuwa ga ɗan masussuka, sai wani yaro ya ce ya tarba, amma shi kowa yana jefa ƙalubale. Ɗan masussuka Malam Abu Haithami ya mai bayanin ina Allah ya haramta a hana abin nan mace a haɗa ta da jikanyarta. Kai jahili ne, ba kai karatu ba mana. Eh, ai Qur'ani da ya faɗi aba'i, eh, ya faɗi uba matsayin wa ya kai, ɗa matsayin wa ya kai ga uba ne, jika matsayin uba ya kai. Shi yasa an hakira mu jikokin Annabi Adam muke ai ko? Uba matsayin kakanka matsayin ubanka yake yi. Qur'ani ya tabbatar da waɗannan. Don hakan ga ƴan ubanka, kakanka matsayin ubanka yake, haka kakanka mace ma matsayin innaka take yi. Don haka ga bai halitta a haɗa ta da jikanyarta. Ina haɗa mun fahimta. Sai ya rikice ya ruɗe. Yanzu wannan matsala ɗan Qur'aniyun matsaloli da dama na rayuwa bai iya walwalewa. Shi yasa nan mallan yake cewa Imam Abdullah dan Mas'ud ya ce fa alaikum bil ilmi, don haka ku riƙe sunnar Manzon Allah, wa iyyakum wattabaddu'a, hatta da ku ƙirƙire ƙirƙiren al'amura, wa tanattu'a wa ta'ammuqa, da zurfafawa da shiga ciki ga abin da baku da ilimi akai. Wa alaikum bil atiqi, ina da horon ku ku riƙe tsohon addini, ma'ana wanda Annabi Muhammad ya zo da shi, shi al atiq. Kun gane ko? Ku riƙe tsohon addini, inji Abdullahi dan Mas'ud. Don haka ga wannan yana daga cikin abin ga Abu Darda yake cewa inna mimma akhsha alaikum zallata alimi, ina cikin abin da ke ji muku tsoro talabaɓen malami. Kamar irin yanzu a zamanin mu, Kawai mutum ya toya ya zanne ƙatoto, dama annabi ya ce za a samu iri ne ƙato, ya ce gaba ɗaya duk maganar manzon Allah babu ta. Amma saboda gauga'u, saboda wawaye sufaye, saboda wai ƙiyayyar su da ƴan izala, saboda adawar su da ƴan izala, wai a'a su ba su cikin a haɗa kai a yaƙi wani. Ƴan izala ba su buƙatar taimakon kowa. Ƴan ɗariƙa ku shaida ba a buƙatar taimakon koyon muƙabala. Dama dai Malam Mansur ya faɗi cewa sufi in ya muƙabala bai cin nasara. Kun gane ko? Ya ce duk ɗan ɗariƙa, duk sufi an ka taimaka muƙabala da shi sai an kasai, saboda jahili na. Kun gane ko? Ɗan cewa ya kai. Don haka ga ɗan izala bai buƙatar taimakon ɗan ɗariƙa wurin haɗa da wa da jahilai ƴan ƙur'aniyun. Abu guda muka buƙata, gwamnatin jihar Katsina ta shirya muƙabala tsakanin ahlus sunna da ƙatun banza da nan garin kawai. Ta shirya muƙabala, don an yi ta nema ne ya ƙiya, an yi ta nema ne ya ƙiya. Ahlus sunna za su ba da sunayen malaman ahlus sunna su tunkara ta yi. Shi ya yadda ya rantse da Allah zai yadda a haɗu da shi. Ya yadda za a haɗu da shi kawai. In kai yadda a haɗu da kai, za a ga waɗanda su haɗuwa da kai. Sannan za a gano ƙur'anin da aka wasa da shi, ‘yan ɗariƙa da ajjahilai sun kai girmama abin da sunansu shehannansu akan Allah, waɗanda sun kai shehannansu akan manzon Allah, sun ka ɗauka kai addinin su, ƙungiyarsu ta yi Allah, ƙungiyarsu ta yi manzon Allah a wurinsu. Don haka mai shehu suka waɗin wai in su babu ruwansu da ya haɗa da musu suka ba su miƙa. Mu wallahi babu ruwan ‘yan ɗariƙa. Ko malamanmu sun ce a tawo mu ta wurin haɗa kai ‘yan ɗariƙa ga addini, wallahi ba mu biye su. Wallahi ba mu biye ku, ku malaman izala masu cewa a tawo a haɗu, na rantse da Allah ba mu biye ku. Na rantse da Allah sai dai ku ta ku kaɗai. Hadisi ya inganta daga manzon Allah ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Babu ma wallahi ba ta sakuwa daga arwa da kahiri da musulmi ba su haɗuwa wuri guda. Ba yiwuwa ku ji ta ga bakin mu, wallahi ba mu biye ku, wallahi ba mu biye ku. Wallahi magana gaskiya kenan. In wallahi ni ɗaya zan saura duniya ban da ɗan ɗari Tijjaniya ga addini. Wai ba magana wai a ce wai magana duk duniya ta haɗe wuri guda ta koma Tijjaniya. Wai magana wai ƴan Tijjaniya da ƴan Shi'a da ƴan Ƙadiriya, wallahi duk taron banza na. In ko sun haihu ga uwarsu, su lizimci shehiɗa matsaloli na addini, su kira wata gwamnati da baka iya zuwa da ƙari, su kira gwamnati ce a toro Allah a toro a zauna a walwale su, sai a sa shi duk duniya kowa ta gani. Da ƴan Ƙadiriya, da ƴan ashabul kadhib wal nifaqi, da ƴan Tijjaniya, da ƴan Qur'aniyu, da ƴan kowa duk ayi haka nan. Don haka magana wai ku kama to wai babu haɗin kai da ƴan izala, babu haɗin kai, to ƴan izala bai ɗauku sun kai. Eh? Haɗuwa da ɗan ɗariƙa a yi addini kamar a ce kana son kai alwallara babu ruwa ka yi tsari ka koma yin tsarki ciki. Tsarkin ka yayi. Wallahi haɗuwa da addini a ce sallah za a yi lokacin azhar yayi, to babu ruwa sai ka samu hitsari boli, sai ka ce to bari ka ce ka taɓa ruwa ka to ka shashawa, to shine za ka yi. Ƙara ma wanda ya tsarki da boli da wanda ya haɗu da abin ga inda ba halitta ya yi ba. Kun gane ko? Lokaci ya riga ya ko? To. Abu Ayyuba Sakhtiyani ya ba da wani misali, yace idza haddasta ar-rajula, da ka ba wani mutum labari kace mai bis sunnati, kace Annabi Muhammad yace, fa qala sai yace da ana min hadha hasbuna al-Qur'an, ai Qur'ani ya ishe mu. To fa alam, ka sani annahu dallun, batacce ne. Da kaji an ce Annabi Muhammad ya ce, jama'a wai a ce duk duniya babu wanda addasa cewa ga addini sai kattin banza. Yanzu shi wani katon banza shi zai iya tuwaye muku bayani, kuma bayani ne ya gamsar da ku, amma Annabi Muhammadu kuma yana ribanta ku jahilai, wai sai ya ce a'a wanga hadisi ya ɓaci annabi. To albishirin ku ƴan uwa, na rantse da Allah billahi allazi la ilaha illa huwa, hadisi ko guda ingantacce bai bacin manzon Allah. Duk hadisin da ingantacce daga manzon Allah, jama'a mutum na bacin kai ne. To wai hadisi na faɗa tun ɗazu, abinda an hadisi ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw wasfil khalqi aw khulqi. Kun gane ko? Shine abinda an ka tabbatar da Annabi Muhammad ya faɗa ko ya aikata, ko sahabbai sun gani ba su mai komi ba, bai ce komi ba, ko ya bayanin halittarsa, ko ya bayanin mi ɗabi'unsa da halayensa gabanin annabta ko bayan annabta, shi a hadisi. To Annabi Muhammad zai zagin kansa? Sai dan bid'a ce ma ai wanga hadisi ya inganta amma kuma ya ɓaci annabi. Kai jahili, baka dai zo makarantar mallama hadisi ba. Inda matsala take, ku ba ku karanta hadisi ba, waƙa an ka koya muku kawai.
Da waƙa wanda kuka koyo ta lugha da sunan koyon Larabci, da waƙa da kuka koyo ta ɓacin manzon Allah da Hausa. Shi kaɗai ne. Amma da addini kuke yi, babu hadisi ko guda ingantacce ne soki manzon Allah. In ko hadisi ingantacce wanda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da isnadi mai kyau, to don Allah ku zo ku kawo mana shi walwale muku. Ku zo ku kawo mana shi walwale muku. Ko ɗan mu mun kasa, malaman mu na nan da rai ba su mutu ba, su walwale muku. Amma magana wai ai muku jahilai, ai wanga hadisi ya saba ma ra'ayin, ya ɓaci manzon Allah. A babu hadisi ingantacce da zagi manzon Allah jama'a. Ba hadisi ko ɗaya da ya inganta daga manzon Allah. Ɗan an ka ce hadisi, matasa ƴan uwana, maganan manzon Allah ko aikin manzon Allah shi a hadisin manzon Allah. Don hakan ga manzon Allah na ɓacin kai ne da kai ne, manzon Allah na suka kai ne da kai ne. Kamar yanzu ni da ka magana da kuma matsayina ɗalibi a ce kuma na zagi kaina da kaina, hankali bai ɗauka. Don hakan ga in kuna son ku gano sunnar Manzon Allah, ku kusanci ƴan uwa Ahlus sunna wal jama'a, ku nisanci ƴan ɗariƙa. Ƴan ɗariƙa ƴan sharholiya ne. Ku nisanci ƴan Tijjaniya, ƴan sharholiya ne. Ku nisanci ƴan Ƙadiriya, ƴan sharholiya ne. Ku nisanci ƴan Shi'a, ƴan sharholiya ne. Ku nisanci ƴan ƙur'aniyuna, ƴan sharholiya ne. Abin da na faɗi daidai, Allah subhanahu wata'ala ya karɓa. Inda kurakurai suka auku, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mini. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ma malamin mu imani da lafiya da albarka a cikin rayuwarsa. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.